Duk wanda ya ce yana ganin Ubangijinsa a gidan duniyan nan, to anni fa huwa kafiru. Ba wanda ya isa ya ga Allah a duniya, ba wannan. Na ba na gane. Ka zo ka ce mana akwai wani aurat da za a baka, a sa ka a ɗaki mai duhu, a rufe ka da bargo, a kulle, a baka wasu wuridi da wani carbi, ka yi kwana kaza, wai za ka ga Allah. Haka suke yi ba, har mutum ya zama ya haukace, ya zai ce shi ya ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya tsare mu da bata. To bayan wannan magana na Abu Muhammad Hassan ibn Ali Al-Barbahari, sai malam yayi sharhin zancen kamar haka. Malam ya ce, faɗin mai littafi da ya ce wa kullu ma sami'ita min al-asari shay'an mimma lam yablughu aqluk na wa qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qulubul ibadi baina usbu'aini min asabi'ir Rahman. Faɗinsa da ya ce dukkan irin abin da ka ji wannan hankalinka bai iya ɗauka ba na nassosi da hadisai, kamar irinsu a ce zukatan bayi gaba ɗaya suna cikin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah subhanahu wata'ala zuwa ƙarshe, da irin su cewa Allah ta'ala zai sauko saman duniya a lokacin da 2 bisa ukun dare ya tafi, da makamantan irin wayannan na hadisai waɗanda suke bayyana sifofin Allah. Ya zama wajibi mu sani anna sifatallahi laysat ka sifati khalqi. Abu na farko da ya kamata ka gane shine sifar Allah ba kaman sifan halittan Allah ba ne. Sifan Allah ba kaman sifan halittan Allah ba ne. In an ce zukatan bayi gaba ɗaya yana yatsu biyu na Allah, kada ƙwaƙwalwanka ya dinga kawo maka irin yatsunka. Haka ne? Saboda kai ma in ka lura akwai wasu abubuwan da tarayya kaɗai kuka yi da su a suna, amma sifa ɗin ba ɗaya ba ne. Daga cikin misalan irin wannan, ai kana da hannu ko? Bokiti fa yana da hannu ko bai da shi? Yana da hannu. Da hannun bokiti da hannun ka ɗaya ne? Eh? To in an ce yatsun Allah da yatsun Allah da yatsunka, ya za ka yi tsammanin cewa ɗaya ne? Alhali Allah ta'ala ya ce laisa ka mislihi shay, babu wani abu wanda ya kama da Allah. Wa huwa sami'ul basir, Allah ta'ala mai ji ne, Allah ta'ala mai gani ne. Jama'a muna fahimta? Dan haka fa ma lam yablughu aqluk, dukkan abin da hankalinka bai iya baka shi ba, bai iya gano maka shi ba, walam yatasawwarhu zihnuk, zuciyanka ko ƙwaƙwalwanka bai iya suranta maka shi ba, wajaba alaika an tu'mina bihi, wajibi ne akan ka kai imani da shi. Wa takila ilmuhu wa kayfiyatuhu ila Allah, ka ɗora iliminsa da yaya abin yake ka bar wa Allah subhanahu wata'ala. Jama'a muna ganewa? Wa ma alaina illa an nu'mina kama amana sahaba. Ba abin da ya rage mana sai dai mu ma mu yi imani kamar da sahabbai suka yi imani ridwanullahi alaihim, idan Allah ya tabbata a gare su. Imanan la yashwihi shakku, imanin da shakka ba zai gurɓata shi ba. Wala tukhalijuhu raibatun, kokwanto ba zai caguɓa shi ba. Bi anna ma jaa min hadhihi al ahadith as-sahiha fa huwa haqq.
Mu imani da cewa dukkan irin abin da ya zo da irin wayannan hadisai ingantattu gaskiya ne. Wa ma lam yatasawwarhu uquluna minhu fa alaina an nu'mina bihi kama yasha'u rabbuna wa kama ara. Duk abinda zuciyarmu bai iya gano mana yaya abin zai kasance ba, mu da yadda cewa abin haka ne kamar yadda Ubangijinmu yake so. Magana ya ƙare. Yanzu mu tuna da Allah ta'ala ya ce muminai su ne waɗanda suke duban halittun Allah, za su kalli sama su dubi halittun Allah, abubuwan da Allah ta'ala ya zuba a sama. Ka isa ka faɗi iyakansu? Eh? Kaga baka isa ka faɗi iyakan shi ba. Halitta kala-kala, kullum sai daɗa gano su ake yi. Wannan ya ce ya ƙirƙiri abin da zai je samaniya, yana ganin ya je ƙarshen ilimi. Sai ya je samaniyan sai ya ga ashe akwai wani abubuwa wanda Allah ta'ala ya halitta a saman. Amma Allah ta'ala ya ce muminai gaba ɗaya sai su haɗa su ce rabbana ma khalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban nar. Ubangijinmu, mu mun yi imanin cewa ma khalaqta haza batilan, wannan abun baka halitta shi haka kawai ba, ba ɓarnan kayan aiki aka yi ba, a'a, ma khalaqta haza batilan, baka halitta shi haka kawai ba. Ƙwaro idan ka gani ɗan ƙarami yana tafiya, in idonka ba na yaranta ne ba, ko in baka da gilas, ba za ka iya ganin shi ba ma. Ƙila in ka ɗanyi haka ya ka murƙushe shi, amma dai kana da imanin rabbana ma khalaqta haza batilan, Allah baka halicci wannan don ka yi wasa da kayan aiki ba, dole akwai amfaninsa, akwai abin da ya sa aka yi shi. Subhanak, na haka tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, mu dai kan faƙina azaban nar, ka tsiratar da mu azaban wuta. In ka rayu a duniya ka je lahira baka shiga wuta ba, ai ka ci riba, babu riban da ya wuce wannan. Kaga ashe jayayya da halittan Allah ba naka ba ne, jayayya da dokokin Allah ba naka ba ne ba. Ballantana jayayya da nassosi, ballantana jayayya da annabi, ballantana jayayya da magada annabi. Su waye magada annabi? Al'ulama warasatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Kai baka rayu da annabi ba, kuma kai ba malami ne ba, don haka baka san maganganun annabi ba. Naka jayayya ba naka ba ne. Kai dai abin da zaka ce rabbana subhanaka rabbana faqina azaban. Amma muna fahimta? Allah ta'ala ya dace da mu. Sai malai ya ci gaba yana cewa wa an nu'mina bima ja'a fi kitabillah, mu yi imani da abin da ya zo a littafin Allah, wa ma ja'a fi sunnati rasulillah, mu yi imani da abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, min zalika ala muradillah, mu yi imani da shi a bisa yadda Allah yake nufin hakan, mun sallama. Wannan kai ka ce a wannan lokacin ne ya rubuta wannan, saboda a yanzu akwai mutanen da suka tada fiƙa, ana kiransu alhadafiyuna. Idan na ce yanzu ba ina nufin shekara 5 ko 10 kaɗai da ya wuce ba, a'a, suna nan.